To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, na farko ga kanan labarai.
To Maryam, ma'aikatar sojin Isra'ila ta faɗa a jiya Laraba cewa ta kai farmaki ta sama a arewa da kudancin Gaza, yayin da shugaban hukumar kiwon lafiya ta duniya ke cewa zirin ya zama yankin mutuwa. A jiya Laraba ne shugabanni daga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya 19 da haɗakar ƙungiyoyin jin kai suka bayyana matuƙar damuwa a wata sanarwar haɗin gwiwa, inda suka yi kira ga Isra'ila da ta mutunta haƙoƙin da ke kanta na kai wato samar da abinci a zirin Gaza. Kana wani sabon tashin hankali ya barke a arewacin Mozambique, dandalin mayaƙan 'yan jihadi kenan, wanda ya tilasta wa dubban mutane tserewa da gidajensu.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yayin da wasu ke neman majalisar dokokin jihar Kano ta sake fasalin dokar da ta kafa masarautun jihar guda biyar, wasu kuma na bayyana goyon bayansu ga masarautun. Masana na ganin cewa gudanar da kuri'ar jin ra'ayin jama'a ita ce mafita a wannan batu.
Wanda i nasara ya yi ladab cewar al'umma ne suka nuna suna ra'ayinsa. Wanda bai nasara ba yakan sa ya yi haƙuri cewar ba ƙarfa-ƙarfa aka yi masa ba, ba kuma ƙiyayya ba ce.
Dr. Sa'idu Ahmed Dukawa kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji yadda wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar Ghana suka koka a game da tsadar rayuwa a ƙasar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Domin Iyali, wanda ya tattauna akan batun matsin rayuwa da jama'a ke fuskanta a Najeriya. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun ga labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Ma'aikatar sojin Isra'ila ta faɗa a jiya Laraba cewa ta kai farmaki ta sama a arewa da kudancin Gaza, yayin da shugaban hukumar kiwon lafiya ta duniya ke cewa zirin ya zama yankin mutuwa. Kafafen labaran Isra'ila sun rawaito cewa rundunar tsaron Isra'ila ta sanar da mutuwar wani soja wanda aka kashe shi a ranar Talata a wani mummunan fada a arewacin Gaza. Lamarin da ya kai adadin sojin da aka kashe su a yaƙin da ake yi da Hamas zuwa 237. Rundunar Isra'ila ta IDF ta kai hare-hare ta sama da suka auna Hamas a unguwar Zaitun a birnin Gaza. A kudanci kuwa, rahotanni sun ce an kashe 'yan bindiga da dama har a yankin Khan Yunus. Ƙungiyar masu jinya na wato ta Médecins Sans Frontières ta ce dakarun Isra'ila sun kaddamar da hare-hare a ranar Talata a Almawasi da ke arewa maso gabashin Khan Yunus, inda ƙungiyar ta MSF ta samar da matsugunai ga ma'aikata da kuma iyalansu. A jiya Laraba ne shugabanni daga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya 19 da haɗakar ƙungiyoyin jin kai suka bayyana matuƙar damuwarsu a wata sanarwar haɗin gwiwa, inda suka yi kira ga Isra'ila da ta mutunta haƙoƙin da ke kanta a dokance wurin samar da abinci da magunguna da kuma ba da daman gudanar da ayyukan jin kai a Gaza. Sun kuma yi kira ga shugabannin duniya da su hana sake faruwan wani mummunan bala'i. Ana fama da cututtuka, ana fargabar fadawa yunwa, ana kuma ƙarancin ruwa. Abubuwan more rayuwa sun lalace, a cewar haɗakar ƙungiyoyin jin kan. Samar da abinci ya tsaya cik, asibitoci sun zama filayen daga. Ƙananan yara miliyan 1 ne ke shiga ɗimuwa a kulli yaumi. Muna kira ga Isra'ila da ta mutunta alhaki da ya rataya a wuyanta a ƙarƙashin dokar jin kai ta ƙasa da ƙasa da kuma ta 'yancin ɗan adam, ta bari a shigar da abinci da magunguna da kuma ayyukan jin kai. Kana shugabannin duniya kuma su daƙile mummunan bala'i da ka iya faruwa nan gaba. Wani sabon tashin hankali ya barke a arewacin Mozambique, dandalin mayaƙan jihadi, wanda ya tilasta wa dubban mutane tsirewa daga gidajensu, a cewar wasu alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu majiyoyi a lardin Cabo Delgado. Wata faɗakarwa daga hukumar bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa hare-haren bayan nan a gundumomin Macomia da Chiure da kuma Mecufi ya raba mutane 13,088 da gidajensu, galibi ƙananan yara, ta motoci da bas-bas da kuma kwale-kwale da ma tafiya da sawu.
Shugaban ƙasar Mozambique Filipe Nyusi ya tabbatar da ficewan tarin mutanen, amma ya cewa akwai barazana. Kana ya ce jami'an tsaron ƙasar sun shawo kan lamarin. Akwai ɗimbin jama'a da suka tashi daga wani wuri zuwa sabon wuri, kuma sun yi ƙorafi kan ba sa samun taimako, shugaban yana faɗa bayan ganawa da kwamandojin sojin ƙasar. 'Yan ta'adda ne suke ƙoƙarin ɗaukar mayaka a lardin, dalili kenan da jama'ar ke barin wurin, inji shi.
To madalla, kafin ku ji ƙarashen labaran duniyar, zamu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi ƙarin haske dangane da mabambantan wasiƙun da take karɓa daga ƙungiyoyi masu neman a sake fasalin dokar da ta kafa masarautun jihar guda biyar. Sai dai masana na cewa ba da damar jefa kuri'ar raba gaddama zai taimaka wajen warware wannan batu cikin ruwan sanyi. Wakilin Muryar Amurka Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wata ƙungiya mai maradin dawo da Sarki Sanusi na bice ta fara miƙa wasiƙa zauren majalisar kimanin makonni 3 da suka gabata, tana neman majalisar ta rushe masarautu huɗu da gwamnatin Kano ta Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙiro kusan shekaru 5 da suka shuɗe. Daga bisani aka rinka samun kwararar wasiƙu daga sassan masabbin masarautun suna jaddada goyon bayan su ga ci gaba da wanzuwar waɗannan masarautu, tare da jan hankalin 'yan majalisar dokokin ta Kano kan haɗarin da ke tattare da rusa masarautun da kuma dawo da Sarki Sanusi karagar mulki. Ko da yake majalisar dokokin ta Kano bata kai ga fara muhawara ko tattaunawa ba akan wannan batu, amma shugaban masu rinjaye na majalisar, Honorable Lawan Hussaini, ya yi ƙarin haske dangane da halin da ake ciki.
Idan policy ɗin gwamnati ya yi daidai da abin da mutane suke kawo mana, za mu gaggauta yi mata aikin irin bukatunta da suka daidai da sha'awarta. Kuma muna shauraron sha'awar gwamnatinmu wadda take a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP.
Ina makomar bukatun waɗanda kuke wakilta a zauren majalisa?
Bukatun waɗanda muke wakilta a matsayin wakilai shine dama sun zaɓi jam'iyya ne don ta kare muradansu da bukatunsu. Ita kuma gwamnati ta al'umma ce. Abin da gwamnati ta kalla na al'umma wanda jama'a suke so, shi za ta zo mana da shi, kuma za mu yi mata.
To yanzu ga wasiƙu suna ci gaba da shigowa daga fannoni daban-daban. Wanne za ku ɗauka?
Duk abin da hali ya yi, tunda gwamnati ɗaya ce kuma jam'iyya mu 'yan majalisa mu ne masu rinjaye a cikin tsarin. Yayin da duk buƙatar gwamnati ta zo akan abin da ya haɗu da ra'ayi, za mu yi mata abin da gwamnati ke da buƙata. Wannan shine matsayar mu. Gwamnati tana jin mutane, so muna jiran ta da kai da mu me na mataki za ta ɗauka ko me take son za a yi.
To amma masana da ke sharhi kan lamuran jama'a sun fara tsokaci tare da ba da shawarwari ga gwamnati da majalisar dokokin ta Kano game da hanyoyin da ya kamata su bi wajen warware wannan takaddama cikin lumana. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masanin kimiyyar siyasa da harkokin gudanar da mulki ne da yake koyar da wannan fanni a Jami'ar Bayero Kano.
Su gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayi wanda a Turanci ake kira referendum sahihiya. Idan aka yi wannan, shine zai yi kama da abin da ake kira ƙuri'a ɗin, wadda a tsarin Musulunci akwai ta, a tsarin demokuraɗiyya akwai ta, takan raba gaddama, tana sawa wanda i nasara ya yi ladab cewar al'umma ne suka nuna suna ra'ayinsa. Wanda bai nasara ba yakan sa ya yi haƙuri cewar ba ƙarfa-ƙarfa aka yi masa ba, ba kuma ƙiyayya ba ce, a'a, sakamakon ƙuri'a ne ya nuna haka. Don in dai aka ɗauki ra'ayin mafiya rinjaye, to babu wata barazanar tsaro da za ta biyo baya. Sannan wanda duk yake da wata sha'awa na ko wancan ya dawo ko a ƙyale waɗannan su ci gaba, duk za a biya musu sakamako.
Yayin da wasu mutane ke amfani da ƙungiyoyi wajen matsawa gwamnati da majalisar dokoki lamba kan buƙatar ci gaba da wanzuwar masarautu biyar a jihar Kano ko kuma a rusa huɗu a bar guda ɗaya. Babban burin galibin al'ummar jihar ta Kano shine gwamnati ta magance halin matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
Dan majalisar wakilan Amurka Mike Gallagher, maga kujerar kwamitin wucin gadi na majalisa a kan China, ya isa Taiwan yau Alhamis tare da tawagar sauran 'yan majalisa, kana za su gana da manyan jagororin Taiwan. Gallagher, da ke tare da wasu 'yan majalisa huɗu a wannan ziyara mai karewa ranar Asabar, ya kasance babban abokin Taiwan da China take ikirarin yankinta ne, kana babban mai sukan lamirin China din ne. Tawagar za ta gana da shugabannin Taiwan da 'yan da ƙungiyoyin jama'a da kuma domin tattaunawa akan ƙarfafa hulɗar Amurka da Taiwan da batun tsaro na yankin da ciniki da zuba jari da ma wasu batutuwa masu muhimmanci da suka shafi ɓangarorin biyu, in ji ofishin jakadancin Amurka a Taiwan a wata sanarwa. Gallagher, da ya sanar da ba zai sake tsayawa takara ba, akwai yiwuwar zai gana da shugaban Taiwan ɗin Tsai Ing-wen da mataimakinsa Lai Ching-te, wanda ya lashe zaɓe Taiwan da aka yi a watan da ya gabata, da kuma ya ce ba zai da zai kama aiki a matsayin shugaban Taiwan a ranar 20 ga watan Mayu. A ƙarshe, 'yan adawa na jam'iyyar Awami ta Bangladesh, waɗanda ke cike da takaici na nasarar da jam'iyyar Sheikh Hasina ta yi a zaɓen da aka gudanar a watan da ya gabata, suna gangamin ƙauracewa kayayyakin da ake yi daga makwabciya Indiya, wanda suke zargi da yin aiki a ɓoye don Hasina ta ci gaba da yin mulki. Yayin da suka gaza kawo shaida a kan zargin su na Indiya ta yi katsalanda a zaɓen, mambobin kungiyoyi da ke zaune a ciki da wajen Bangladesh suna zargin New Delhi cewa ta yi amfani da tasirinta wurin yin watsi da sukar da Amurka da wasu sauran manyan ƙasashen duniya suka yi akan tsarin kada kuri'a a ƙasar. Bugu da ƙari, gangamin ƙauracewar da ya ja hankali sosai ga yadda ake kallon Indiya a Bangladesh, wanda hakan ke haifar da damuwa da kuma yakan wato yasa ana duban wato Indiya tana kawo rikici a ƙasar ta Bangladesh, wanda kuma hakan ya nuna ma'ana cewa 'yan jam'iyyar Hindu masu kishin Indiya suna rena makwabta musulmi.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ƙasashen Afirka da yawa ke fuskantar matsin tattalin arziki da ya fi shafar galibi talakawa, wasu 'yan Najeriya da suka je Ghana cirani sun bayyana halin da suka baro a gida da yadda abubuwa suke a Ghana. Wakilin Muryar Amurka a birnin Accra, Redwan Abbas, ya jiyo ra'ayoyin wasunsu.
To da farko dai sunana Idris Abubakar. Ni mutumin Najeriya ne, na fito Kano State, Gezawa Local Government. Ni yanzu ban wuce wani sati 2 da baro gida kasan mu Najeriya ba. Dina mutum zai misalta abin ba zai taba fahimta yi ba in dai ba wanda yake wurin yake gani ba. Saboda mutanen da suke kwana da kwanaki ba su tsora abinci ba suna nan da yawa. Allah ya yawa da su. Ba su lissafi.
To yanzu ka baro gida ana cikin tsanani. Nan Ghana ma ana cikin tsanani. Najeriya kuka, Ghana kuka. Shin a ganin ka akwai gwamnati?
Eh, gwamman guda ɗaya ne. Kamar shi Ghana akwai tsadar rayuwa, amma yanayin samu ya bambanta. Saboda yanzu kamar a Najeriya za ka iya kana magidanci, kana da mata ɗaya ko biyu, a kullum kayan maneji za ka iya cin kamar naira 3,000 ko 5,000 a gidanka. To bai zama lallai a kullum ka fita ka samu 2,000 ba ko 3,000. Wani a gidanka idan son samu ne a kullum za ka yi buƙatar 5,000 ko fiye da haka a maneji kenan. Amma saboda ƙarancin samun dole muke haƙura muke tuwa nan ba don muna so ba.
Ni ne Hussaini Ango Jega Dan Gausi daga Kebbi State, Najeriya. Ina nan Nima. Gaskiya akwai ƙalubale sosai a Najeriya. Amma kuma mafi yawan mutane da yawa idan sun zo wata ƙasa za su ga akwai sauƙin rayuwa cikin Najeriya bisa ga wata ƙasa inda ake. Gaskiya har dai a nan Ghana. Saboda adadin kuɗaɗen da mutum ka amfani da su gida Najeriya da shi da iyali ne. Nan Ghana mutum guda sai ya amfani da waɗannan kuɗaɗe a nan Ghana.
Saboda haka gaskiya akwai sauƙin rayuwa sosai a Najeriya. Illa dai waɗanda ke ciki su ne ke ganin waɗannan abubuwan bisa ga wanda bai hita ba. Gaskiya haka abubuwan da suke.
Ni ne Malam Awal, mazaunin Lagos, ko da yake asali na ne mutumin Najeriya ne, amma haifaffen Ghana.
To gashi Najeriya kuka, Ghana kuka, kuma gashi ka zo gida Ghana. Me za ka ce, za ka kwatanta Najeriya da Ghana?
Eh to, hakika abin da dan jumma ne da dan jummai. Kusan Ghana da Najeriya she a ce inda Najeriya ta cire kafa, nan Ghana take ajiye kafa. Saboda me? Saboda tsarin siyasansu duk ɗaya ne. Ka gani? To kuma shi zamana waɗanda ake samu a gwamnatin hakika suna nuna son kai, yanda nan suke nuna son kai, can kuma haka suke nuna son kai.
Tsakanin Ghana da Najeriya akwai gwamma?
Can da sauƙi kan hakika, domin wani lokacin na kashe kuɗi nan na lissafa shi na mai da shi a naira, she in ga abin da na kashe wannan kuɗin nan a CD, she in ga a to ai in can ne wannan abin da na sai shi guda ɗaya nan, can na sai biyun shi ko kusan ukun shi.
Naira na.
Shi sa gaskiya akwai bambanci.
Dukkan dai tsanani da za a shiga bayansa akwai sauƙi. Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
Madalla a gaida Redwan Abbas. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a koda yaushe za a iya kama mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Tsadar rayuwar nan ta samo asali ne daga yawan ƙaruwan bukatunmu da kuma tashin farashin kayayyaki babu gaira babu dalili.
Miji ya fita ya je inda ko ya je yi ba da kwan. Idan kasuwa ya je ba ciniki, ya dawo miki rabana atina, dole ne ki san yadda zaki yi da yara.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu makon da ya gabata, shirin Domin Iyali ya fara haska fitila kan tsadar rayuwa a Najeriya da ke ƙara kamari, duk da matakan da gwamnati take sanar da ɗauka na shawo kan lamarin da ya haifar da zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar da kuma barazanar yajin aiki daga ƙungiyoyi. Yau, shirin ya karɓi bakuncin waɗansu iyaye mata, Aisha Abdullahi Naira da Aisha Bello, da kuma magidanci kuma ma'aikaci Nuhu Umar, domin nazartar wannan lamari da nufin neman mafita a wannan tattaunawar da wakiliyarmu Binta Ibrahim ta jagoranta. Comrade Umar ya fara da bayyana tsaka mai wuya da magidanta suka shiga a Najeriya.
Farko dai akwai ƙalubale da suke fuskantar magidanta a wannan lokaci, waɗanda abu uku ne sai dai suna tafiya hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa. Akwai matsalar tsadar rayuwa, akwai matsalar talauci, sannan kuma ga yunwa nan ta taho. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga magidanta, musamman ka wayi gari kana ganin cewa ga ɗan abin da kake da shi a hannunka, amma ba zai kashe maka kishin siyan abin da zai biya bukatun gidanka na yau da kullum ba. Da farko dai tsadar rayuwar nan ta samo asali ne daga yawan ƙaruwan bukatunmu da kuma tashin farashin kayayyaki babu gaira babu dalili. Tashin farashin kayayyakin nan za ana danganta shi da wasu dalilai, amma dai babban dalili shine rashin aiwatar da tsayayyen tsari daga wajen su masu tafiyar da al'amura na iko. Kamar misali, ana yawan kokawa akan yadda dala take tashin goron zabi, wanda kullum babu wanda ma zai iya gaya maka cewa yau ga tsayayyen farashin dala. Kuma galibin kayayyakin nan na masarufi da sauransu shigo da su ake. Wannan ya sa rayuwa ta yi tsada. Sa'annan abu na biyu kuma, wannan cire tallafi da gwamnati ta yi ba tare da ta yi wani hoɓɓasa don ganin musamman waɗanda suke karɓan kuɗaɗe Na albashi da sauran abubuwa sun sami wani canji ba, wanda yau idan ka kira mai yankan kumba, ganin cewa komai ya ƙara tsada, zai ƙara kuɗi.